وحبي لطيبة وأم القرى البنحاء إلى كل منزل، وكذلك من حبي تلاوة آلي وآلي وحبي أمر المولد، كذلك من حبي حبي نفسي وأسمائه أسماء خير محمد، وحبي لآل الله وأنصار دينه، وحبي
ولست أحب الدهر شيئا سواه، ولست أعادي غير أعداء موئلي، لعلي أرى
لعلي أرى أعداء
ديني تفرقوا
وصاروا جميعا تحت خير المسلم، وتكشف آيات الإله وفيه بكشفة يدعو في محله، ألا رسول الله يا أفضل الورى لم أجر عنك معدي، فإني جار شاعر الباب قادم، وإنك باب الدين يا قوم فإن
أدرك الأعداء يوما وأرغبوا، فإني جار المصطفى المتفضل، وإن شبت النيران للحرب إنني
وربك أن الدهر أنا معدي، ومن سلطان الحشر والفهد الذي يشير له الرجال عليه صلاة الله ثم سلامه، وآله وصحبه قد كل أحمد.
Na'am. To, wannan harafi na ya kenan.
يهيج أفكاري
Limadihil muzammil. To, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai ban shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce garami, ya ce kaga bege na wa shauki da tsananin begantuwa ta zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama lil jamali al mukammali, ga wannan cikakken kyau wanda shine kyau a mukammali cikakke, yi hayyuja afkari, to shine abin da ya motsa tunaninnika na limadihil muzammili, zuwa ga yaban wanda yake almuzammilu, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Tsananin begena ne ya motsa ni, kaji ina ta faɗan annabi, ina ta faɗan annabi, ina ta karanta alqur'ani. Alqur'ani ai da annabi ake faɗa. In ka je na alqur'ani shi nake ta tunawa, ina ta alqur'ani, ina ta zikiri, ina tafiya ziyararsa da'ima. Ita to begena ne ya motsa ni, ba zan iya barin wannan ba. Na'am.
دعاني جمال المصطفى.
Yace jamalin Mustafa, kyawu na shugaba sallallahu alaihi wasallama, da ani shine ya kiraye ni, fa ajabtu, sai na amsa masa da wani irin hawaye, da hawaye kawabalin, kamar irin mama mai mamako zuba ɗin nan, zubar da ruwa, amma kuma shi hawayen yana towa ne min fa'adin daga zuciya muƙattali, a bar yayyankawa ko a bar horewa, daga nan hawayen yake tsatsafowa. Yasa so da yawa sai mu zauna da kai ma ba ga hawayen ba, amma can cikin zuciya cikin kuka nake, cikin ƙoƙonuwa nake, saboda halin da nake ciki na jamalin shugaba sassama da ta jani. Na'am.
أراني أحب الحب.
Yanzu ko su sahabbai, banda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya dafe su, to da jamalin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ta tafi da su, banda Allah ya dafi ƙarfin ruhinsu. Yawwa, sallallahu alaihi wasallama. Na'am. A rani Shehu ya ce ni ina gani na uhibbu wa arba, ina son larabawa, wa sahaba, da sahabbai, jumlatan gabaki ɗaya. Yace ina son kuma alin nabi, ƴaƴan gidan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka nan ina son mutanen Madina. Dan me nake son su? Saboda san annabi. San annabi ne duk balaraban da na gani sai in ji ina son sa. San shugaba ne yasa na sani duk sahabbai sai na ji ina son su. San manzo Allah ne yasa na ji ina son Ahlul Baiti wa ansaran da mutanen mu, duk hubbul muzammali, saboda soyayyar almuzammilu shugaba sallallahu alaihi wasallama. In kaga kana son abu amma ga wani abin da ya rafe shi baka son wannan abin, to soyayyar bata kai ba. Idan kana son abu, duk abin da yake dafa da shi sai ka ji kana son sa. Na'am.
ولا سيما الشيخين.
To, Shehu ya ce a cikin larabawan kuma wala siyama shekhaini, balantana da tijan nan Mutanen kirki, manyan mutanen nan ƙwaya biyu su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara musu yadda. Balantana su summa khalifatan, da kuma wanda yake shi khalifa ne, yukan na Aba Amrin, da ake masa alkunya da Abu Amrin, shine Sayyidina Usman dan Affani, wa sunwal mubajjali, da kuma tagwai wanda yake abin girmamawa, dan uwa wanda yake abin girmama, shine Sayyidina Ali, dan uwan shugaba alayhi salatu wassalam. Yace wannan ina son su, amma duk saboda soyayyar annabi.
كذلك من هديه.
Shi yasa kaga ya ce haka nan kazalika min hubbihi, saboda soyayyarsa ne gare ni, hubbi li ɗaibatin, soyayya ta zuwa Madina. Soyayyar shugaba ne ta jani zuwa son Madina, sai na je ina son ziyarar Madina. Shi yasa za mu zo shi nan gaba kaɗan a cikin Sahih Bukhari da yake cewa innal imana la ya'ruzu ila al-madinati kama ta'ruzul hayyatu ila hujraha ujuriha. Shi imani yana tattara ne zuwa Madina, kamar yadda wato mucijiya take ta duk inda ta je ta dawo ramin ta take zuwa kuma ta zauna ta huta. To duk mai imani a Madina yake samun hutu. Yawwa, to mu je ita zaka soyayya ta gare shi ne sa na ji ina son Madina. To ashe kenan wanda ka ji baya son Madina ko yana cewa kar a je ziyara, to me Madina ce da zai ce ka a je ziyara? Kawai mutum ya ce ba za a je ziyarar Madina ba, bai faɗi wani gari ba, duk ga sanan su Europe ɗin nan manyan-manyan garuruwa, bai ce kar a je su ba sai Madina, ka san da magana. Ko Ummul Qura Badaha, ya ce da kuma Ummul Qura wadda take albadaha, shine garin Makka, ala kulli manzili, akan dukkanin wani guri. Yawa, soyayya ta ga Makka ga Madina ta fifici san dukkan wani bigire. Dama ba ka cika imani ba sai ka fifita Maka da Madina akan ko'ina. To nan ne lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Na'am.
كذلك من هديه تلاوة.
Yace haka nan min hubbihi, saboda soyayyarsa ne, hubbi tilawatin, soyayya ta da tilawa alqur'ani, karanta alqur'ani. Yace tsananin soyayya ta da shugaba ne ya ja ni kullum nake cikin alqur'ani. Shi yasa mun sha faɗa, Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu gashi hafizin alqur'ani ne, amma duk inda zai je akwai masahafin alqur'aninsa a tare da shi, hadiminsa Shehu Sani Awwal yana riƙe da shi. Duk inda zai je, ko a jirgi ko a mota ko a ƙasa, duk inda Shehu zai shiga an ce akwai alƙur'ani, bacin kuma hafizin alƙur'ani ne, kuma baya rabu da karatun alƙur'ani. Yana cewa samiri kitabullahi fil laili taliya. Yawa, ni dai abin hira ta da daddare shi da littafin Allah shine alƙur'ani. To abin soyayya ta da alƙur'ani, soyayya ta da shugaba ce ta jani zuwa na. Dan haka wanda ga yana sako-sako da alƙur'ani, yana baya baya da alƙur'ani, to shi ma alamar soyayyarsa da shugaba akwai magana. Yawa, a bata cika ba soyayyar. Shi yasa ka ga mutum nan, ka ga mutum gashi musulmi dan musulmi, amma bai sa yaransa sun karanci alƙur'ani ba, akwai kusuri a tare da mu. Yawa, ba a ce dole sai ka sa sun haddace ba, hadda wata baiwa ce ta Allah wanda Allah ya bawa. To amma dai kai yaro ya taso ya zama ba a sashi a makarantar alƙur'ani ba, ko kuma kai mahaifinka baka jibinci koyar da shi alƙur'anin ba, ko kuma a'a yadda zaka ga mutum ya kai yaransa makarantar alƙur'ani, amma kai kana gani ka san alƙur'anin ba shi da kima a gurinsa. Dan me zaka ga bai damu da ɗaukar ɗawainiyar su malaman da suke karantar da yaran ba, bai damu ba yaransa in sun je in ba su je ba uhu. Wani zubin ɗan 500 ɗin da za ko ɗan 200 da za ka ba malami na alƙur'ani, sai ga wani ana dambar ma da shi, amma kuma ɗaya janibin kuma ya ibi dubbin ya kai. To kaga a nan kawai shi wannan wajen ne ba shi da kima, ko da ya ce yana da kima, a'a ba za a yadda ba. Isa sai mu za mu alfarmantar da kayanmu, ba wanne fa zai ga girmansa ba. In muka alfarmantar da kayanmu, dole kowa mai alfarmanta mana kayanmu. Yanzu alƙur'ani mu za mu nuna girman alƙur'ani, wanda ba musulmi ba ma su ma dole su girmama mana alƙur'ani. Amma ga musulmi ɗan musulmi Fatiha bai iya ba, Fatiha a wannan akwai kusu.
Huzuri a tare da mu. Na'am. Shau ya ce wa asma'ihi, da kuma so daga soyayyarsa ne wato son sunayensa, wato asma'i khairu mu'ammali, sunayen wanda yake fiyayyen abun buri. Yawa, shi sa Shehu duk sunan da zai sa duk ƴaƴansa kusan 70 da wani abu, duk zaka ji Muhammadu ne, Muhammadu ne, Muhammadu ne, har kowa yake sa masa. Yawa, ko nan Shehu radiyallahu ta'ala anu ban manta ba, ina tan ko karatun a shafa aka yi ne, ko karatun nan aka yi ne, sai wani daga cikin ƴan uwa ya kawo a ratsa wa yarinya suna, ashe mace ce. Shehu ko ji wa an ce namiji ne, shi yana ɗaga hannu sai ya ta sunansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shikenan bayan an gama wannan sai aka ce Shehu ai mace ce, sai ya ce to kuma ai ba zan iya canza Muhammadu ba, ai tun da na faɗi wannan sunan kuma ba zan iya canja ba, na riga na sa kenan. Ita ai ba a canja wannan suna. Yawa, to ka gani, to sabo ka je da wato son sunan ma. Na'am, mu je.
مقالي وحالي حب أفضل المرسلين.
Shehu ya ce wa hubbi la ahlillahi dai ko maƙali faɗi na wa hali da halaye na hubba afdalul mursali, san fiyayyen ma'aika.
وذلك من وجهه حكم.
Yace haka nan min hubbihi, saboda soyayyarsa ne, hubbu madihi, san sona ga yaban shugaba sallallahu alaihi wasallama, wa asma'ihi, da kuma sunayensa asma'i khairu mu'ammali. Na'am.
وحبي لأهل الله
Yace da kuma haka nan daga cikin soyayyarsa ne sona ga ahalillahi, ga mutanen kirki, ansari dinihi, da kuma wanda suke mataimaka addinin Allah.
وحبي لمن عاد.
Da kuma ƙiyayya ta liman adabu ga baki ɗaya ta kuma ga wanda yake gaba ne ga janabi na shugaba alaihi salatu wassalam a cikin dukkanin mashaya.
في كل
Duk inda ka gani ina kin wani abu, to sai maki ga wannan janabin mai alfarma. Duk wanda kuma yake masoyin wannan janabin, to shine masoyina. Ka ji soyayya. In kaga kana son wata martaba amma ba ka son wanda suke tare da shi ko masoyin wannan abin, to baka soyayya ka bata cika ba. Yanzu kaga sayyidina Anas a cikin a hadisin sa wanda Bukhari ya rawaita, kaga da balaraban ƙauyen ne ya zo yake tambaye shugaba, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Shugaba ya ce me ka tandawa alkiyama? Ya ce ya Rasulullah, ba wai ni ban tandar mata wani rabu yawan sallah ko azumi ba, walakin ni uhibballaha wa rasulahu. Kawai ni abin da na tandawa alkiyama, ina son Allah, ina son ma'aiki. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce anta ma'aman ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce ba mu taɓa farin ciki a musulunci irin wannan ranar ba da muka ji shugaba ya ce kana tare da wanda kake so. Me Anas ya ce a gaba? Cewa ya ce wa anna uhibbullaha wa rasulahu wa Ababakar wa Umara wa illam a'mal bi misli a'malihim. Ina son Allah, ina son annabi. Sai ya ce ina son sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Me yasa da ya ce yana son Allah yana son manzo Allah, ai da sai tsaya na? Saboda san ba zai cika ba sai da son sayyidina Abubakar, sai da son Umar, son Sayyidina Umar. San ba zai cika ba sai kana son wanda suka masoya annabi, sannan soyayya ta haka za ta cika. Shi yasa kaga wato Shehu Busiri, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya ce mal'u qalbi mahabbatan li muhibbi ya ahsanu aw asa'u. Yace zuciyata cika take da san masoyan shugaba. Masoyan nan ko sun faranta mun ko sun munana mun, tunda dai masoyan annabi ne ina son sa. Ko sun munanta mun dai, tunda kana son shugaba ina son ka. Shi kuma Shehu Tijjani Usman Zangon Baro Bari kaga yake cewa ikhwati fil hubbi indi laysa li sunwul lisani wa ara law hawwanuni fa hawa ainul ihtirami. Yace ƴan uwana a cikin soyayya shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce to banni da ƴan uwan da suka fi su. Su kuma waɗannan ƴan uwan ko da sun wulaƙantar da ni, sun jefar da ni, sun mun abin da bai kamata ba, ni a guri na wannan shine hakikan sun alfarmanta ni. Shi yasa kana son shugaba sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ka so masoya annabi, sannan son ya cika. Shi yasa duk masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Shehu Tijjani, zaka je yana son Maulana Shehu Ibrahim, zaka je yana son Shehu Abdul Qadir, Su Shehu Lasamar, manya-manyan bayan Allah nan, sai ka je na son su, balantana kuma sahabbai, balantana kuma Ahlul Bait, su damu wannan jikin annabi ne. To a nan soyayya, amma in kaji ana cewa mutum yana son shugaba alaihi salam amma yana ware masoya annabi, balantana wanda suka yi fice, suka yi shugaba, duniya ta sallama musu cewa masoya annabi ne, kaga yana korarsu, yana kyararsu, to alama babu soya annabi a zuciyarsa ne. Yanzu ko wata mace kake so, ai za ka ji kana son garinsu, kana son ƴan uwanta, kana son kaza, sai ga kuma ya zo yana lallaba ƴan uwanta saboda yana son ta. Yawwa, ko gwamnati ce, kana son wani gwamna ko shugaban ƙasa saboda ya shirga ma kuɗi, sai ga duk laifinsa ma baka faɗa. Duk abin da zai na laifi, Your Excellency, ai daidai ne wannan abu, ai ranka ya daɗe, ba za ka iya gaya ma gaskiya ba. Dan me? Saboda kana son sai ne ma hidima. To balantana kuma wannan janabi ne alfarma. Na'am, to mu je mu ƙarasa baiti ɗaya.
ولست أريد الجلال شيئا سواه.
Yace dan haka ni ban zamo ina son ɗaya ba suwa ahu in ba shi ba.
ولست أعادي غير أعداء
Yace kuma ba wanda nake ƙi in ba maƙiyan wato mau'ili ba, wato maƙiyana su ne maƙiya janabi na sayyidina Rasulullahi, masoyana su ne masoyan annabi. To haka ake so ka zama. Yawa, yayin kuma da ya zamo fushinka da tashin hankalinka da hasadaka akan masoya shugaba ne, kaga wannan an samu rauni cikin imanin mutum. Duk sanda ka ɗauki carbi za ka yi addu'a, idan ka ce wace bai ta asai wa ramaita marramani bi su'in wa ka faita ni sharra man adani wa ahlik aduwi, kuma ka hadarto dan uwanka musulmi, a to me kenan? Kaga ka rusa kanka kenan. Ai ka rusa kanka, kana halarto musulmi ko me yayi ma kuwa dan uwanka masoyin annabi, kuma shi zaka ɗauka makiyanka. Anan kuma hasada ba ta tashi, anan kiyayya za ta tashi. Kaga ga baki ɗaya ba a nufi inda addini ya nufa ba kenan. Shi kuma addini kullum abin da yake nunawa, almuslimu lil muslimi kalbunyani, musulmi da musulmi kamar jiki ɗaya yake. Yawa, jiki ɗaya ne, haka manzon Allah ya faɗa. Kuma can aya take ce mana innamal mu'minuna ikhwatun, dahir da su mu'mine fa ƴan uwa ne. To sai zan mumini ne shine abin zagin ka, shine abin kyararka. Ko dan uwanka mumini ya ma laifi, ba cewa aka ce ka kyare shi ko ka zage shi ba ko ka cin mutuncinsa ba, haka aka ce ayi ba. Balantana a zamanin na yadda muke, daga wani ya dan taba mu sai mu shiga midiya ko mu ta zazzagin sa. Duk wannan bai kamata mu dinga yin haka ba. Allah sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina fatin من ما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب الله الحمد لله. لا يكون.